ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، فاتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار. نعوذ بالله من أن نكون من أهل النار، ونسأل الله الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل. Bayan haka, 'yan uwa musulmi wanda duke wannan wuri ne, mu kowa gaisuwa ta musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da sauran ma duka mutane wanda ke sauraron mu suna kallon mu ko ina a cikin duniya, muna fata alkhairi, muna roƙon Allah ya haɗa mu cikin aljanna baki ɗayan mu. A kafin mu ci gaba, kamar da muka sani, yau muna 9 ga watan Ramadan, kuma har yau dai muna nan kan ayan nan ta 221, kuma insha Allah dai kanta za mu ci gaba da bayani da sharhi don mu ƙara gamsuwa da abin da ayoyin ayat ta ƙunsa na ɗimbin albarkoki da alkhairai da ke cikinta, da kuma jawo hankali da gwada mana yadda rayuwa take. Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya ɗora mu bisa ga daidai, ya kuma kare mu daga yin ba daidai ba. Muna roƙon Allah ya zannar da mu lafiya, ya zannar da ƙasar mu lafiya. Akwai wasu bayan Allah a nan Barhim da za su gina Islamiyya da masallaci, suna da hili, suke neman wanda ya ga zai taimaka ya gina, a sai magana, insha Allah sai a haɗa shi da su. Da kuma wani bawan Allah da babansa baya da hali, ya samu hadari a nan Dutsen ma yake, kuma ya karya hannu, suna an kai za a yi mai aiki wajen 300,000 ake nema, ba su da abin da za su hidimai, suna ta kansu. Shi ne su ma suke neman wanda zai ɗauke masu nauyin, sai a haɗa su da shi insha Allah. Allah ya sa a dace. Akwai bawan Allah nan da muka sanas a cewa ya rasu, Dr. Bello. Yau ɗin nan, yanzu nan za a yi ko ake cikin mayin jana'izarsa, an kawo shi daga Egypt. Muna roƙon Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Akwai wani ɗalibi na shi ma da Allah ya yi wa rasuwa, a Shahabu Alƙasim ɗan Shuni, injiniya ne, yana kuma lecturing a nan Polytechnic. A ɗan uwan Muktar, Professor Muktar Alƙasim, shi Muktar ɗin ƙanansa ne. Ɗalibanmu ne tun suna ƙanana. Babu shakka suna cikin ɗalibai waɗanda babu mantawa da su, wanda aka saba tuni. Muna yi masu addu'a, muna kuma roƙon Allah shi wannan bawan Allah da aiki aka mai daga nan, aikin bai yi ba, aka tafi Egypt, kuma wajen binciken aikin da za a yi sai aka gama har ƙwadarsa ta tabu. To Allah ya sa dai abu ya zo da ajali, an shigar da shi wajen aikin, amma tun da aka yi mai allurar da ake ɗin nan har aka gama abin da ake dai bai hulhudo ba. So Allah ya karɓi ransa. Muna roƙon Allah, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa.
Amin.
Ba ni mancewa mu haɗu da shi, na ce mashi, to kai ga ɗan uwanka ya koma university har ya zama professor, kai kuma me yasa ba za ka koma university ba, kai ma ka zanna polytechnic, ba a zama professor ko FCE?
Amma ka ta yi university, kai ma sai ka zama professor, don mu ji daɗin alfaharin ko jin daɗi cewa ɗalibanmu duk suna ta kai professors. Ya ce, "To malam, insha Allah za a diba." Wannan shine kusan ƙarshen maganar mu da shi kenan, sai dai labarin rasuwar na ji, dan ban ma san an mai aikin ba sai daga baya. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta, mu kuma Allah ya sa mu cika da kyau da imani in namu ajalin ya zo. Akwai wata uwa ta Hajiya Suwaiba, wadda mijinta baya da lafiya, shi ma ta ce a daga nan Federal Medical Center a referring nasu to a wani asibitin. Muna roƙon Allah Madaukakin Sarki ya warkar da shi, Allah ya ba shi lafiya. Akwai kuma wata baiwa Allah ta bugo mani muna karatu da safe, da ke sanar da ni cewa mijinta ya gudu ya batta da 'ya'ya, ga basussuka sun lufke, ta rasa yadda za ta yanzu. Ana neman a sata addu'a, 'yan uwa musulmi, Allah ya kawo mata maɗauki kuma kawo mata abin nan, sa mata mafita. Muna roƙon Allah ya raba ta da bashin. Kuma muna jawo hankalin mazaje masu irin wannan su gudu su bar mata da 'ya'ya. Lalle zalunci ne ba ƙarami ba. Gara ka tsaya komi ka samo ka zo ka kawo masu, ka je ka yi aikin wahala ka kawo masu, ya fi ka balle ka bar su. A wannan cases ɗin ina yawan samun shi da yawa, mace da ce miji ya mutu, ya gudu ya batta, ya gudu kawai don ne baroyin shi ma an nema an rasa. Allah ya kyauta. Ya kamata mazaje su ji tsoron Allah. Wanda ya san baya iya ɗaukar nauyin iyalan, to kada ma yi tun farko, ka zanna kai kaɗai, ka bi mazhabar Mutanabbi da yake cewa shi ba zai yi aure ba ko ba zai haihi kowa ba. Ya ce domin duniya matsala ce gaba ɗaya. Sai ya ce to don haka shi ba zai yi aure ba kuma ba zai haihi kowa ba. Don haka ya baiti guda, ya ce in ya mutu ma a sa wajen kabarin shi alika cewa haza jinahu abi alai wa ma janaitu ala ahad. Wannan ni babana ya ja mana hagga ni an sa ta ya ce hagga an sa shi cikin kabari, ya ce amma shi bai ja ma kowa ba, yadda ya zo haka ya koma. Da haka shi in yadda ya aure don gudun hangen matsalar duniya. To in kasan ma ka yi ɗaukar nauyin iyalan, to sai ka bi mazhaba ta yi. Allah ya kyauta. Akwai Saminu da ke Batsari Mayanti, wanda shi ma yana ɗan fama da rashin lafiya. To matarsa tana cikin hali na rashin lafiyar, har daga can ma Batsarin an rufe yaran nasu tunan Federal Medical Center. Shi ma dai yana neman addu'a, Allah ya biya masa bukatocinsa ya kuma warkar da wannan mata tasa. Muna roƙon Allah ya warkar da ita, ya ba ta lafiya. Da kuma Ibrahim Ƙofar Ƙaura, wanda shi kuma ya hidu wasu matsaloli, wanda ya ce da Allah a sa shi addu'a. Muna roƙon Allah ya yaye masa matsalolin kuma ya ba shi lafiya. Ko yarinya mai suna Farida ɗiyar Ramlatu Funtuwa, ita ma tana fama da matsaloli na shidanu. Muna roƙon Allah ya warkar da ita, ya ba ta lafiya, da sauran dai duka 'yan uwa musulmi gaba ɗaya. Akwai Muhammad Tasi'u Daura, wanda shi kuma ɗansa shi ma ya kare, ce don Allah a sa su addu'a, saboda an yi aiki akan abin, Allah sa a dace da wannan ciwo da yake fama da shi a wannan ɗan nasa. Muna roƙon Allah ya warkar da shi, Allah ya ba su lafiya. Ko kuma Ibrahim Musa Shinkafi, wanda shi ma mahaifinsa ya rasu. Muna roƙon Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta. Matsalar tsaro dai, babu shakka abubuwa ne da ya zama wajibi mu ci gaba da addu'a kansa, domin abubuwan suna ta canza yanayi. Wani bawan Allah ya kira ni ɗazu daga Safana, ya ce yanzu dai ba su baccin kirki, cikin matsala suke sosai. Yau su a kama su hari, gobe a kama su nan ɓangaren Safana.
Muna roƙon Allah ya kawo da wannan masifa, ya kawo da wannan matsala, ya kawo mana zaman lafiya. A Zamfara ma wani ya ce mani, wato sun ba su, akwai wasu ƙauyuka nan da suka ba malaman da Zamfara da Kebbi ne, ina ji ya faɗa, ya ce sun ba malaman target, in suna so su tafsiri na azumi to su haɗa miliyan kaza. Ga wai hadda malamai ma, sai malaman sun haɗa wasu kuɗi sannan a ba su dama su yi tafsiri, in ba haka ba za su yi ba, za su ka hari. Da wannan rashin kunya malam a ƙasar nan, abin akwai ban takaici ƙwarai da gaske. Don haka abu ne wanda gaskiya ya zama wajibi mu tashi tsaye ta addu'a. Wannan masifan Allah ya kauda mana su. Ba abin bakin ciki, jiya sai na ji dolan Amerika babba, a Donald Trump, ya yi taro, ya tara mutane, yana sanar da su cewa lalle dole zai zo ka hari, zai ƙara matsa ƙaimi a Najeriya. Wajibi ne duk inda ake shari'a musulunci a soke shi, dole ya zama wajibi, in ji dolo, mahaukacin banza, mahaukacin wahi.
Haka.
Wai dole a soke. Kuma ya ce jihohin da idan an zagi Annabi sallam suke ɗaukan mataki su kashe wanda ya abin, to ba za su ƙara yadda da wannan ba. Ko shi ya zo ya zagaye nan, inda ya kuskure ya sabko ƙasa, zai ɗanɗana kuɗa tai, ko shi, balle wani can. Da haka mu Annabi sallam muna ganin mutuncin shi da darajar shi, bamu da kamar shi. Kuma kai haukan da kake ma na banza, mahaukaci sakarai, baka san cewa darajar Annabi sallam ɗin kake samu ba yanzu. Da tun an darka ke kowa ba, tun da an darka ke ciyar da kuke American da abubuwan da kuke wasu wurare, da yanzu ka ma yi magana tun da ba ka gama yau ba. Da haka shi ma dolo yadda ya yi ma Najeriya wani, mu ma muna mai wani. Mu ba sai muna da abin da za mu kama shi da shi na addu'a. In muka songa ta, ba ta tsayawa ko ina sai ta kai wurin shi. Kuma za mu ci gaba da songawa, kuma muna ta yi. Don haka za mu ci gaba da yi mai addu'a, ba gudu ba ja da baya. Iyaka dai duk yadda zai yi ba iyaka ba, inda ma ta kadi hazil hayatar duniya. Iyaka kai nan ko to in ma kayi wasu masu wa'azin za su taso sabbi, amma dai lalle ba za mu ƙyale ka ba, mu sa ma ido ba tare da mun ta zura addu'a ba kanka. Kana yin rashin kunya da cin mutunci ga addini da musulmi, ba zai yi ba. Riskancin da za ka yi, ka je ka yi abinka can kai kaɗai dolo. Da haka Donald Trump na Amerika, muna kiran shi ya ji tsoron Allah, ya sani inna rabbaka labil mirsad. Allah yana nan madakata zai cafkai, kuma bai kai kalli makaman da ke gare, makaman shi aikin banza ne. Allah ya fi ƙarfin shi, Allah ya fi ƙarfi ne. Don haka ya kiyaye Allah, ya kiyaye addinin Allah. In ya ce zai faɗa da addinin Allah, ga lalacewar shi ta taso. In ma tsoron wasu Yahudawa yake suke tura shi kan ya kai hare-hare ga ƙasashen musulmi da makamanci wannan, to ya sani Allah ya fi ƙarfin Yahudawan, ya fi ƙarfin shi. Don makaman da suka tara, Allah da ya ga dama sai dammara su, ya lalata su. Ya kamata ya san wannan. Allah ba abin wasa ba ne. Muna jawo hankalin dolo na Amerika ya ji tsoron Allah, ya sani ba ya iya faɗa da Allah, ba ya iya faɗa da addinin Allah. Wannan shine na.
Ana cewa assalamu alaikum. Da Allah malam, ina da tambaya malam. Mene ne, mu ne muke tafiya gefen hanya, sai muka ga wani gidan turwa an zuba turare, kuɗi da gashi da ƙwai. Sai muka kwashe kuɗin da ƙwan da turaren. To da mun yi niyyar yin sadaka da su abin kada kuɗi, sai muka kwashe kuɗin duka, turaren kuma muka riƙa shafa, ƙwai kuma muka riƙa soya. Sati 2 da suka wuce, ya hukuncin mu?
To, wato Wannan ba tsintuwa ba ce ai. Wasu matsafa ne suka kawo kwai da turare da Gashi ko?
gashi.
Shi kenan kwandami.
Da kwai da turare da kuɗi.
Da kuɗi kuma wasu suka gani ganima ce Allah ka muku. Kawai sai ku ɗauke. Ga banza wani mahaukaci ya zo ya aje matsubbanci. In gobe ku gani ku ƙara kwashewa ku cinye, ba abin da zai abu. Dama can da can ai ana ta ajiye waɗannan abubuwan, na ɗauka ma yanzu an yi hankali an bari. Tunda mutane sun fahimci addini. Da sai a ce a aje, muna yara hawo ne ake mamu, in mun gani mu ga kuɗi cike da tasa, da mun gani sai mu kewaye mu wuce mu babbanza. Ko ba ka ba? Wannan lokacin da Allah ya sa ka kwashe ai ka yi kuɗi, saboda tasa cike kwabbai za ka gani sabbi hul kusa da kabari wani ya aje, ga magani an yayyafa, ana nan da ka ɗauka da kaji birci guda biyu ko uku da ransu suna ta zazzara idanuwa, an ɗaure su aje, kawai ɗauka za ka yi ka ta gida. Amma saboda baya kuncin can baya akwai bannan, kuma iyaye na jin, yara na jin magana iyayensu. Ga tsoro kuma, in na yanzu ne ya ga kazar gaban za mana idan zai bari, ko ka ce mai ya gita kai ya ɗauka gaba zai da ita, sai bayan ya canye ma ka ji labari. Ko ba haka ba?
Haka.
To kuma irin wannan dama ganima ce, ai bokan ke dawowa in ba wanda ya ɗauka sai ya dawo shi sai ya ɗauki.
Oh.
Zai ce ka je ka kai wuri kaza ka aje, saboda in ka aje ya san mutane tsoro suke ji, da haka shi sai ya kewayo sai ya zo sai ya ɗauke ta shi ta shagalin shi. Ai kai ɗauka tu gidan turwai. Allah ya sauke. Da haka nan kun ci banza ba wani abu. Duk wanda ya ga irin wannan ya ɗauke, iya kayan za ka ɗauka kai bismillah. In ma kana ji wani abu karanta ayatul kursi ka ɗauka ka tai ka yanke su kajin. Kwan kuma a soye shi a canye tas. Ba wani abu, ko bugu sadaka da su bayan kana buƙata ka ci, babu wani abu. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu gane addini. Kullum gaya mutane ake so ba shirka, amma ba a bari. Ana ta modernizing nata, ana ta modernizing nata kullum mutane. Allah ya kyauta. Saki karanta mana ayoyin jiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن، ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم، ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا.
Na'am.
ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم، أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون.
Na'am. To Allah madaukakin sarki wato ya ce mana kada mu aura ma ‘ya'yanmu maza, kada mu aura ma ‘ya'yanmu mata kafirai, kada ko mu aurar da ‘ya'yanmu mata ga kafirai ko mushrikai, kada kuma su ‘ya'yan mu ko mu auro mushrikai. Ina ji wannan ayar dai mun yi tafsirin ta, mun ba sai mun sake biyowa ba, sai mu tai direct ga bayanan da ke cikin ta. To abin da ake nihi da wala tankihu, ai kada ku auras. Kun ga daga annikahu ne ko? Abin da ake nihi da annikahu a nan shine al'aqadu bil ijma, ai la tazawwaju bil mushrikat, kada ku auro mata mushrikai. Shine annikahu ɗin nan, ana nihin aurowa, ka auro, To kada ku kuskura ku auro mata mushrikai. An gane ko? Imam al-Karkhi yana cewa al-murad bin nikahi al-aqd lil wata. Nan wurin tunda shi maganar nikah, kamar yadda nan gaba za mu ji, yana da ma'ana biyu. To nan ana nihin ƙulla auren, a ɗaura auren, kada ku yi da haka, ba ana nihin saduwar ba. Har ma aka ce innahu lam yarid fil qur'ani bi ma'anil wata aslan. Ai cikin Qur'ani duk inda ka gani, in dai nikahu ne aka yi magana, inda cikin Qur'ani ne, bai zo da ma'ana ta saduwa ba gaba ɗaya, duk ma'anar ɗaurin auren ne ya zo da shi. Ana ganewa ko? Domin shi Ƙur'ani yana yin alkunya ne, yana alkunya, da haka bai ba hito ƙiri-ƙiri da ya ba da ma'anar nikah da ma'anar alwatau ɗin a cikin Ƙur'ani, duk bai zo hakan ba. Duk inda ka gan shi yana nihin ma'anar ƙulla auren ne, duk ayar da ka gani. An gane? Yawwa. Da ya ce wa ankihul ayama minkum wasalihin min ibadikum wa ima'ikum, yana nihin wato ku auro, ku auro. An fahimta? Da yadda kaga aya ta zo, ta zo da ma'ana a auro ne, ko a aura, ko kuma an haramta muku ku auri kaza. An fahimta? Yawwa. Ibn Jinni yana cewa, wani malami ne ma'arufi, masanin nahau, Ibn Jinni. An gane ko? Ma ya ce dan aljani. Malami ne, sunan shi Ibn Jinni, yana da ilimi kan nahau ƙwarai da gaske. Masani ne ga ilimin nahau. Ya ce sa'altu aba Aliyin an qaulihim, na tambayi Abu Ali akan faɗar Larabawa da ke cewa nakahal mar'atu. To ya zai ce kan idan an ce nakahal mar'atu ko kuma nakahal mar'ata, ya ce me zai fassara shi da wannan? Sai ce farraqatul arabu fil istimali farqan latifan hatta la yahsul al iltibas. Ai a nan Larabawa sun rarraba ma'anai, wato ta yadda ma ba za ka samu rikici ba in dai ka san lugar Larabci. Ya ce fa idza qalu nakaha fulanun fulana, da an ce nakaha fulanun fulanatan, wane ya auri wance, to ya ce wannan aradu annahu tazawwajaha wa qada alaiha. Wannan wurin ana nihin ya auro ta kenan, an ɗaura mai aure da ita, ta zama ta shi. An gane? Da kaji Balarabe ya ce nakaha fulanun fulanatan, wane ya auri wance, to ana ne an ɗaura masa aure. Akwai mu nan da Hausa haka ne ko? Da an cewa ne ya auri wance, ai ka gana ana nihin an ƙulla masa aure ake nihi ko? Awwa. Amma da sun ce nakaha imra'atahu aw zawjatahu, lam yuridu ghayr al-mujama'a. Amma da kaji sun ce wane ya auri mata tai, to nan ba ana nihin ɗaura auren ba, ana nihin saduwa ake nufi na. An fahimta? Eh, saboda ai matar shi ce, kuma wani aure zai mata. An gane? Lokatan abin da ake ce ma annikahu shine dukhul shay'i fi shay, a sa wani abu cikin wani abu. Ana cewa nakahatul hasatu akhfafal ibili, tsakoyi sun auri takon raƙumi, saboda ai kullun takawa yake yana tafiya ko? Ana cewa nakahatul ashjar, wato iza tamayalat wa tadakhalat ba'daha ala ba'd. Ana iya cewa wato itace sun shiga cikin juna, sun auri juna, naka ma'ana da nikah. Idan ya zama reshen wancan icce yana shiga cikin wancan reshen iccen, sai a ce to al-ashjar nakaha ba'daha ba'd, ko nakahat ba'daha ba'dan. Wannan dai ma'anar shi kenan lugatan ga lugar Larabci. Ina fata ana ganewa. Wannan kenan. To kaga da Allah ya ce wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin walau a'jabatkum.
Ku samu baiwa mummuna, shi yafi alkhairi gare ku da ku auri mushrika, ko da mushrikan nan ta birge ku. To nan ishara ce ake nunawa ila anna alladhi yanbaghi an yura'a fi zawaj al-khulq wad-din. Abin da ya kamata mutum ya kiyaye wajen aure shine ɗabi'an macen da addininta. An gane? Ɗabi'arta, idan ɗabi'arta mai kyau ce kuma tana da addini na musulunci ko kuma bakitaba ce, to ka yi auro ta. An fahimta? Musamman ma in an yi magana addini, mu ga musulmi ana nihin musulma zahiri kawai. To idan muka tsaya muka kalli abin, sai muka cewa kullum abin da ake so ga mace shine addininta da ɗabi'arta. Idan ka ga ɗabi'arta da addininta sun yi daidai irin wanda kake so, shikenan sai ka auro ta. Lal jamalu wal hasab, ba ana nihin kyanta kaɗai ba da kuma dangananta, wal mal ko dukiyarta. Kamar yadda Annabi tsira da aminci Allah yake cewa, la tankihun nisa li husnihinna fa asa husnuhunna an yurdihinna. Kada ku auro mata dan masu kyau ne kadai. Ta iya kyan nasu ya sa su ɗagawa suka gani isa, ko kuma kullum ta daga gaya ma magana. A duk da ta kwalliya ta zo gaban miro ta tsaya, aka samu mara addini sai ka yi tana cewa, kai, in ma baccin yadda abubuwa suka taho, ai ka san linzami ya yi ƙarfin bakin kaza. Da kai take. Linzami ya yi ƙarfin bakin kaza. Kuma in kun ɗan fara haihuwa da yana ce, to ai ka san ma in baccin rabon 'ya'ya ma. Ai ni ba sa'ayin wasu bakadamisai ba ne, kai ke bakadamishan take ni. Ba ta fara tsiya, musamman in ta ga baka da kuɗi. An gane, in ka ta san cewa ta fara iskanci, ka ce to wajarot. A to ta fara maganar ce ke tsaya, ban san iskanci, ta yi gidan ubanki. Aka wasu ke yi ko? Wani ɗan gokuna da an bigi iska sai ce ke tsaya, kake wani iskanci, wallahi ta gidan ubanki kawai, na ma saki ka bata. Shi yaron shi na fara sai ce a ta gida ya kora. Saboda lokaci yana nan jiya jiwon shi nauyi nauyi, amma yanzu kuma aka yake tallaba, ina ji yanzu kwayan iskancin bai saki dan ta kan shi yake. Wala tankihuhunna ala amwalihinna fa asa amwalihinna an yutghihinna. Kuma kada ku auro mata, in ji Annabi sallam, dan suna da kuɗi, muloniya ce ka auro ta. Ta iya wannan muloniyar tata ya sa mata ɗagawa ta raina ka, kuma kai ka san wannan dama ba ja. Kare ya mutu a saura ko? Wani ya wahalar ja za a yi, sai a bashi nan. Kai ka san in dai kai baka da kuɗi ka auro mai kuɗi, to farko dai ko dai ka zama direbanta, ka ɗauke ta ka kai ta, ka jira ta sadda ta ga dama ta gama ta ce ka zo ka tai da ita. In kai rashin kunya ta amshe motai. Ko ba ka da kana ɗan barazana kana takawa mota ta, mota ta, ta amshe. Da shi kenan ce ka ba ni makullin nan, ba ni makullin nan ce ma. Ai ka miƙa mata. To ta ka ce ba ta aminta. Ka ga dole ka lallaba, ko ba haka ba? So haka nan Annabi tsira da aminci Allah ya ce kada ku aure su don dukiyarsu. Aka kaga dan ma matsayinta, in tana gani ta wata tsiya ce, in ka auro ta sai ta nuna ma kai ba komai ba ne ba. Kamar yanzu mace kai kana masinja, sai ka auro kwamishina, kuma aka rashin sa'a ba ta da addini.
Gaskiya.
Ko wata katuwar SA, ba irin masu gajeren wando ba, akwai SA mai gajeren wando, akwai kuma mai dogon wando ko? Yawwa, to ku dai kuke rarrabewa, ku kuka sani. To ka auro wata wadda take da albashi mai kwari, wadda yanzu a yi mitin ma sai da ita ake yi. Ko ka auro wata minista, kuma kai baka ko aikin kirki baka da shi.
Shikenan kawai sai dai ta bugo ma in ta ga dama, ta ce ga mu nan mun taho da shugaban ƙasa, in minista ce kenan, muna nan da shugaban ƙasa mun zo London. Ka ce to Allah mai doko lahiya. To kana da yadda magana ne wanda wannan me za ka ce?
Babu.
Ka ce wa ya bata izini?
Na.
Ai ka san wanda ya bata izinin, matsayinta da kuɗinta ka san su. Iyaka kun haɗu bisa hanya, ta taho cikin mota, kai ma ka taho wadda ta sai ma, sai ka yi mata hitila, ta yi ma hitila, ce su madam ne, ko ina za a kuma.
Ma san
Ga ka zama sanho, ba ka ma san inda za ta ba, kai ba abin da ya sha ma kai ba kai kyau ba yadda ka iya. Madam ce ta yi daga ta can, ita ce ke mana, kana tare da abokinka, ce madam ce ke mun hitila, baka lura ba? Ce na gani. Ce ko ina kuma za a ya ce to a tambaye ka. Ce wallahi ni ma ban sani ba. To ai baka sani ba, oga ce oganya. To wanda dai auri oganya ya sani, amma in mai addini ce ko ogar ce, sai yadda kai da ita.
Gaskiya.
Don akwai wata wadda ga addinin ga dila a cikin aljihunta, ga ta da dila, ga ta da addini. Wannan yanka auro, kaga komi za ta yi ma, kuma ba ta yi ma gori, kuma duk inda za ta ma kila in ma gwamna, in tana kwamishina ce, gwamna zai ce mata zo za mu ta yi Abuja, za ta yi mitin Abuja ko za ta yi kaza, sai ta ce to bari in tambayi mai gidana in ya bani.
Allah.
Shi yan sharadi in a sharɗiya, in minista ce mai shugaban ƙasa ya ce za su ta yi wata ƙasa, za mu ta yi Turkiya da ke, da ce to zan tambayi mai gidana in ya bani izini, in bai ban ba sai dai a ɗauki wani. Kaga tana respecting aure, tana respecting addinin ta kenan.
Gaskiya.
Eh, yanzu ba ma abin nan ba, idan kana auren ɗaya kusoshi, wani lokaci sai dai ka ji an masu biza kawai sun halba. Alaikau akwai da yawa suna bugo mana waya, malam mata ce nake aure, wai kawai sai na ji an ce wai an mata biza, wai za su ta yi Dubai. Da yawa ne ce in ce ah to ai dama kai ka san wanda dai sai rariya ya san za ta zudda ruwa, kai ka auro irin wannan kuma kai ba haka kake ba abin nan ɗinsu. Shi yasa ake so a samu kufu'i jama'a. In ka auro da ta yi ƙarfin ka sai dai kai ta haƙuri ba. Wannan shi ne don baka cewa ta yi ta yi sai ta ga dama. Shi yasa annabi tsaya da aminci Allah ya ce ka auri mace dan dukiyarta, dan kada ta sa ta ta girman kai, ka aure ta dan tsabar kyanta, dan kan kai ya sa ta ta girman kai, ko kuma yanzu ya sa ta ta girman kai. Sai ce wanki hunna aladdini, ku aure su bisa ga addini. Duk wanda zaka aura, ka aure ta bisa ga addini jama'a. Idan ka auro mace mai kuɗi, gida nata ne, mota ta ce, in kai tahiya ta yi tahiya, ka hita ta hita, kuma kulli dai na hannunta. In ta ka riga ta dawowa sai ka jira bisa da kalinta ƙofa gida, kai ta buga waya kana chatting har ta dawo ta buɗe ma ku shiga. Ka yi magana ne, gidanta ne, sai da ta ce iyakarta kenan. Sai annabi mai tsaya da aminci Allah ya ce wala amatun sauda, ku samu ma baiwa baka kharqa ku caka za tu dini, amma har mai addini afdal tahi da ku je ku auro mai kuɗin ciya, mai kyan ciya. Oh yauwa, a san wasu akwai kuɗin na ciya, akwai kyau na ciya, ko kyan arziki. To in kyan arziki ne, kaga tana da addini, wannan kyan sai ya zama na arziki, bai ɗaga mata kai, ba ta gani ita wata ciya ce. Wata kau sai ta daga ganin ita isassa ce. In kawa auro ta da addini dan addininta, to duk wannan ba ta da matsala. Wannan hadisin hadisi ne ingantacce, kuma Ibn Majah ya rawaito shi da Sa'id bin Mansur daga Ibrahim, daga Ibn Umar. Hadisin dan Umar ne, Allah ya kara masa yadda. Yana nan cikin Ibn Majah, in mutum na so sai ya diba. Kun ga kenan wannan yana nuna cewa idan mutum zai aure to ya aure mai addini, ƙarƙashin wannan ayar da muka karanta. Sannan cikin ayar Allah maɗaukin sarki ya yi magana cewa wallahu ya dawo ilal jannati wal maghfirah. Wannan ce zan ƙara muku bayani kan shi ko Me yasa Allah ya sai ya fara cewa wallahu yad'u ila aljannati wal maghfira, alhali kau ai ka'ida gafara ake fara samu sannan ya aljanna ko? Kamar yadda ya ce wa sari'u ila mi?
ila Magfirat.
Ila magfiratin min rabbikum wa jannatin, sannan jannatin arduha samawati wal ardu uiddat lil muttaqin. Kaga can ayar suratul Ma'ida, suratul Ali Imran ne ko? Sari'u ila magfiratin min rabbikum, Ali Imran ne. Kun ga wannan ayar ta Ali Imran na wurin sai ta fara gabatar da gafarai. In Allah ya gafarta ma sannan ka tayi aljanna. Nan kau direct sai Allah ya ce wallahu yad'u ila aljannati, sannan ya ce wal maghfirati bi izni. Wace hikima ta sa aka fara gabatar da aljannai kahin gafarai? Sai ya ce wa inna ma qaddimatil janna huna, an fara gabatar da aljanna a nan da ayati muqabalatin nar da takammul wa tazharul muqabala. Wato akwai wani abu da ake ce mashi muqabala ga masu larabci, ga masu balaga. An gane shi, sanin balaga yana ƙara mutum samun ɗanɗano na ƙur'ani, ka gane cewa ƙur'ani ya fi ƙarfin sabkan mutum. To akwai abin da ake ce muƙabala. Abin da ke muƙabala, an yati bil ma'anayni aw akthar summa yati bima yuqabilu dhalika ala tartib. Ka zo da wasu abubuwa guda biyu ma'anarsu ɗaya ko fiye da ma'ana, wato ma'ana biyu ko fiye da haka, sannan sai ka zo da irin shi, opposite of meaning nashi, kuma a jere daga waccan magana sai waccan. Qur'ani yana da irin wannan hikima, kamar can da ya ce fa amma man a'ata wattaqa wa saddaqa bil husna fa sanuyassiruhu lil yusra, sai ya ce kuma mi? Wa amma man bakhila wastagana. Kaga bakhila wastagana ya daidai da ittaqa. Amma man ittaqa menene? Me muka fara cewa?
Wa amma man a'ata.
Wa amma man a'ata wattaqa. Kaga a'ata yayi daidai da bakhila, wattaqa shi kuma nan wastagna. An fahimta? Wa saddaqa bil husna yayi daidai da kazzaba bil husna. Fasanuyassiruhu lil yusra yayi daidai da fasanuyassiruhu lil usra. Wannan shi ake ce muqabala. An fahimta? To cikin ayar duk akwai su. Sai Allah ya ce ula'ika yad'una ila nari. Wa'ancan auren suwa? Kahirai wanda ba mushrikai, su suna kira ne zuwa ga wuta. Wallahu yad'u ila aljannati wal maghfirati bi izni. Kaga wallahu yad'u ila aljannati, tunda an ce yad'u ila nari kuma yad'u ila Ila aljanna.
janna.
To kaga an samu muqabala na opposite in meaning. An fahimta? Su mushrikai suna kiran mutum zuwa ga wuta direct, shi kuma Allah yana kira zuwa ga aljanna. An gane? To shi yasa da an ce wallahu yad'u ila al-maghfira wal janna, sai a ce muqabala ta yanke. Sai masu cin gyara wanda suka goge cikin larabci sai su ce magana bata ta yadda ake so ba. An fahimta? Domin tsarin magana a larabce kaza ya kamata ya zama, to me yasa kuma ya zama kaza? An to amma kai kaɗan ka ci gyaran Allah. Wato shi yasa duk yadda ka kai ga zurhi wajen sanin lugha ɗin, Qur'ani ya taro shi. An fahimta? A shi yasa na wurin sai aka kashi da wancan tsarin. Ita ce hikima ta fara gabatar da aljanna kafin gafarai, saboda a wancan magana ta wallahu da ilal ulaika yad'una ila nar, sai aka ce wallahu yad'u ila aljanna. An fahimta? Kaga an samu muqabala kenan ta tabbata a wuri guda. Ina fatan dai shi yasa na ce muku karatun jiya da wanda muke yanzu ya fi ƙarfi wajen malamai masana larabci, su ma su riƙa ganin muna tafiya tare da su. An fahimta ko? Yauwa. Sannan abin da za mu ƙara dibawa ne cikin ayar shine akwai wani abu da masu balaga ke ce mashi muhsanatul badi'a. To daga ciki akwai muƙabala wanda muka yi magana kanta yanzu. A ciki Allah ya zo da magana ama, wala amatun mu'minatun To abin da ke muƙabala ta shine al'abd. An gane? Bawa sai baiwa ko? Muƙabala kenan. Mu'minatin kuma muƙabala shine mushrikatin. Wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin. Ashe khairun min amatin mushrikatin. Wala abdun mu'minun khairun min mushrikin kuma. An gane ko? Yawwa. So shi ma nan kun ga wata muƙabala ɗin ce aka ƙara samu, wanda idan ka tsaya ka kalla sosai sai ka ga cewa ya hito da abin zahiri ƙwarai, ya ƙara ma abin kyau da kuma ƙayataswa, magana akwai ƙwari ciki. To akwai bambanci kenan tsakanin muƙabala da dibak. Akwai abin da ake ce ma dibak ga masu balaga. Dibak shi ita muƙabala, kamar yadda muka ce, tana zama daga ma'ana biyu ko abin da yake biyu, kamar can da muka ce fa amma man ata wattaqa wa saddaqa bil husna fa sanuyassiruhu lil yusra. Kaga nan ma'anar ta wuce biyu ko? To daga biyu take fara tashi abin da ya gaba. Amma sannan kuma sai ka zo da opposite nata directly. Kana gama wannan, ka zo da opposite nata in meaning directly. Ina ɗan haɗawa da Turanci saboda in ba haka ba ku ganewa. An gane? Yauwa. To aka ce shi kuma ɗibak yana zama tsakanin lafazi guda biyu ne, kamar ka ce al'awwalu, ka ce al'akharu, al'awwalu, al'akharu, na farko, na ƙarshe, sai a ce kayi ɗibak. Shi kuma ɗibak ga masu balaga kishi biyu ne: akwai ɗibakul salbi, akwai ɗibakul ijabi. Amma ni tunda ba balaga muke ba, ba luggan Larabci muke koyawa ba, so sai mu batta can. Wannan dai mun walƙata ma su masana kalmomin, sai su ƙara zuwa su bubbuɗa su gano abubuwan da ke nan, kuma wanda suka sani sun sani. To sai mu tai ga hukunce-hukuncen da ke ƙarƙashin wannan aya ita kaɗai da muka karanta. Sai mu ce, shin auren bakitaba haram ne ko halal ne? Bakitaba, bisa ga aya ya Allah ya ce: "Wala tankihul mushrikati hatta yu'minna, wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin walau a'jabatkum." Yace kuma: "Wala tunkihul mushrikina hatta yu'minu, wala abdun mu'minun khairun min mushrikin walau a'jabakum." To bisa ga wannan ayi, tunda ba mansukhiya bace ba, muhkama ce, ka iya auren Kirista kenan. An fahimta? Shine abin da za mu diba bisa ga ayi. To wannan shine abin da malamai suka yi magana kan shi. To amma sai suka ce wa ammal kitabiyat fa yajuzu nikahuhun, in dai wato mace bakitaba ce, ba Yahuda ce ko ba Nasara, ya halitta ka aure su, saboda ayar da zo cikin Suratul Ma'ida: "Wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum, wal muhsanatu minal mu'minati wal muhsanatu minal ladina utul kitaba idza ataytumuhunna ujurahun muhsinina ghayra musafihina wala muttakhizi akhdan." Ko kun ga ayata a ƙarshe, ayata halitta mana abincinmu, ya halitta mu ci abincin da ahli kitabi suka dafa da yankansu, duk ya halitta mu ci. An fahimta? Ya halitta ci. Sannan sai aka ce kuma ya halitta mu auro matansu, ya halitta mu auro matansu. Mace ba Yahuda ko ba Nasara ka iya auro ta. To amma wadda ba Yahuda ba, ba Nasara ba, a'a, idan mun ce Yahudu, Nasara, suwa muke nihi? Ahlul kitabi dai jajjaye ko? To mu yanzu namu na gida baƙaƙe 'yan Afirka, su ma Yahudu Nasara ne? Namu na nan ɗin Kiristoci Nasara ne, baƙaƙen 'yan Najeriya.
To me yasa suka zama nasara? Yawwa, to shikenan, saboda suna bin addinin. An gane? Bin addinin nasu sai halitta su. Yanzu baka da iko ka ce duk da su baƙaƙe ne, wancan asalin farare ake magana. To amma kuma sai ka ce tun da sun bi addinin su sun haɗa ciki. Wannan shi ne abin da akasarin malamai suka tafi. Wasu kuma suka ce to ai ba a ma aiko Annabi Isa ba gare su su. Da haka ba dalilin za su bi shi, da haka mushrikai sunansu. Amma dai zance mafi inganci, in ka bi addinin su ka zama cikin su, shikenan. Ba shi sa ga yanzu har yanzu dole America ma ne masu kamfen? Ba ba haka ba? Ya ce ba za su yadda ba saboda yana ganin duk mazhaba su guda. Ko? Yawwa. To Allah ya kyauta. To ita ba Yahuda ko ba Nasara, ko kuma mu ce Kiristoci namu na nan gida, ka iya auren su koko mata koko ba za ka aura ba? To bisa ga waccan aya ta Suratul Ma'ida, a iya auro su in an kalli aya. An gane? Amma sai Allah ya ce ko muhsanat gairu musafihat, a guri kamammi daga cikin su, banda masu zina kiri-kiri, wadda kawai tana da friend iri-iri, wannan kanka kwaso ta, a kwaso makan kaciya. Wannan shine abin da jumhurul ulama suka ce. Kuma dukkan mazhabobin nan guda huɗu sun yadda cewa a iya auro su. Ana ganewa? Malik, Abu Hanifa, Shafi, Ahmad bin Hanbal, duk sun tahi kan cewa a iya auro su. Don ka diba mazhabobin su za ka cewa duk sun tahi kan wannan. To sai dai kuma Ibn Umar, Allah ya ƙara masa yarda, ya tahi ila tahrimin nikahil kitabiyat, ya ce shi ya haramta auren bakitaba. Wa kana idza su'ila an nikahi rajuli an-nasraniyya aw al-yahudiyya qala harrama Allah ta'ala al-mushrikat al-muslimina. Da an ce to kai ai ga can kuma ayan Ma'ida ta ce a iya auren ka katangagge, ce to ai kuma shi Allah shi ya ce ka aure mushrikai. Ya ce wala a'rifu shay'an min al-ishraki, ya ce ni kuma fahimta ta ban san wani abu da ya kai girman shirka ba, min an taqula imra'atu rabbuha Isa, kamar mace zo da ce ita Allahnta Isa. Ya ce wace shirka ta wuce wannan? Tunda Allah ya ce ka auri mushrikai a ƙyale su kawai. Aw abdun min ibadillahi ta'ala, ko kuma mutum zo ce ita Allahnta shine ɗaya daga cikin bayin Allah, a samu wani abu ce shine Allahnta. Ya ce to shi yana ganin ba mushrikin da ya wuce wannan. Yanzu don lalacewa ko mu nan cikin musulmi akwai wanda ke ganin komi ma Allah ne. Cikin musulmi fa su gani suke komi ma Allah ne. Na haka su suna haɗa Allah da komi. Wasu kuma su ɗauki ma shehin su ce Allah ne. Wasu ma cewa suka ya mahi Allah. Kun ga wannan shi ta'addanci ne ba ƙarami ba a addinin musulunci. Ta'addanci ne ka ce ga wani wai yahi Allah, kowaye shi. An fahimta? Ka'inan man kan, kowaye. An gane wannan ko? Allah ya kyauta, Allah ya sa mu gane addini. Wannan kenan. Kun ga shi abin da Ibn Umar ya tai kansu kenan. Idan mun diba a Sahihul Bukhari da ya kawo wannan maganganun na Ibn Umar daga Nafi. Wannan kenan. Da su aka ce to ku mike hujjar ku, ku jumhuri da kuka ce a iya auren su, mike hujjar ku? Hujjar su shine na farko da faɗa Allah da ya ce ma yawaddu alladhina kafaru min ahli kitabi wal mushrikina. Allah wato ka ganin sai Allah ya ce Allah baya gurin ba, wato mushrikai na ahli kitabi da kuma mushrikai ba su gurin an yunazzala alaikum min khairin min rabbikum, a sauko muku wani alkhairi daga mahaliccin ku Allah. Sai ya ce to ai nan ma Allah ya ce min ahli kitabi wal mushrikina. Idan da kamar yadda dan Umar ya fahimci mushrikan haddasu ahli kitabi, ai da Allah bai adabta da su ba. Ana gane karatu? Nan sai Allah ya ce kafirai da kuma ahli kitabi, su yau da nasaran kenan. Sai aka ce to kuma da kaga an sa wawul adafi to yana nuna mugayara ne, wato ba wancan nabiyin shine wannan ba.
Ana ganewa? Yawwa, hujjar su ta farko kenan. Suka ce kuma ai Allah ce lam yakun alladhina kafaru min ahli kitabi, sai ya ce mi wal mushriki, da nan ma sai kawo wannan mugayar. An fahimta? Kaga da ana nin su ma mushrikai ne, da kawai sai ya ce lam yakun alladhina kafaru, da ana ya cewa min kitabi ya ce, amma sai ba ce haka ba. Ya ce min ahli kitabi wal mushrikina, aka mushrikan kuma daban kenan. Su baka ce masu mushrikai ga wannan magana kenan, sai dai ka ce masu masu bin wani addini da ba na musulunci ba ga waccan fasarai. An gane ko? Yawwa. Amma shi fasarar dan Umar ma mushrikai ne zahiri. Ana ganewa? Yawwa, wannan yana daga cikin fahimtoci na malamai wanda suka yi kan abin da ya shafi ita aya wannan. Kuma sun kawo hujja daga salaf na cewa ibatu zawaji bil kitabiya dukkan su sun halitta ana iya auro ba kitaba, kamar yadda Qatada ya faɗa cikin tafsirin aya, ya ce inda muradu bil mushrikat mushrikatil arab. Ya ce ai da aka ce wala tankil mushrikat, ai ba Yahudu Nasara ake nihi ba, mushrikan Larabawa. An gane ko? Wannan shi abin da ya ce kenan. Hamad ya ce shi kuma sa'altu Ibrahim an tazawiji yahudiyya wan nasraniya, na tambayi Ibrahim akan wato auro ba Yahuda ko kuma ba kitaba, ya a aure ta koko? Sai ce la ba bihi, in dai ba Yahuda ce a iya aurenta. Alaysa Allahu qala wala tankihul mushrikat? Sai ya ce to ba Allah ya ce kada a auri mushrikai ba? Wa qala, sai ce inna ma zalika almajusiyat wa ahli al-awthan. Ya ce ai ba su ake nihi ba, ana nihin majusawa da masu bautar gumaka su Allah yake nihi, amma banda Ahlul kitabi. Shi yasa in kana so kana yauro Kirista. Sai dai nan abin da mu za mu ce gani tawo shawarai ga wanda da zai auro wadda ba musulma ba, Kirista, sai mu ce ka sani cewa kahin ɗanka ya fara zuwa masallaci sai ya je coci. An gane ko? Ɗanka kahin ya fara buɗewa da Allahu Akbar, to sai ya fara buɗewa da cashewa wajen ganga. Kuma ka san yaro yadda yake da sha'awar kiɗi da watayawa, da ya ga oshi na watayawa, me yake jira? Shi ma sai shi kama. Ko ba haka ba? Da haka da an je coci, kaga da an ɗan yi wa'azi kaɗan, za ga wani lokaci ma pastor in ya dage yana ta yi, sai ka kama musulunci ko yana hidin wuta, yana hidin aljanna, kara amana, kara amana. Can aka ɗan taba sai ya ce to a saurara yanzu, mata na zumunta za su ɗan taya mu shaƙatawa, ɗan cashi har da shi. Sai ya aje abin nan ɗin, sai a samu kaɗa, za a gansu sun dage su. Shi kan shi mai kiɗin ma jabgar rawa yake, yana ta yana bugawa, yana rawa, yana latsawa, yana rawa. Duk za ku gansu ana nunuwa ko? Wa alaikum salam.
Duba da aya ta kawo sharuɗin cewa musanatun gairu musafihatin la musafihatin ba. Su kuma ga su Nasara sun halitta zina, to ya hukuncin zai to?
To ko su ai ba addinin su ya halitta zunan ba, su suka yi ma kansu. Da haka in sun halitta, ya dama tun da Allah ya sa doka ka'ida banda waɗancan mazinacen musanatin gairu musafihat wala mutakhizi akhdan, ko kuma masu riƙon abokai suna da wasu boyfriend nasu a sarce suna zuwa wurinsu, duka ku aure su. To wannan da ka diba ka gani, ai sai kai waci da ita. Kuma yanzu ma dai a yanzu yanayin da ake ciki yanzu, yadda matan musulmin nan suke jibge suna neman miji, har ka ƙetare ka je ka ɗauko wanda ba musulma ba, ai baka kyauta. Eh, addini ya yadda ka aure ta ta coci, kai kawo masallaci. Kai kana na wurin tafsiri, ta kuma na can coci tana Allah ɗa, Allah uba, Allah ruhi mai tsarki, kai kuma kana qul huwallahu ahad. To ba kwaɗe ya kai ka ba kai annan kwa ba ce kawai.
Ma an ka auro to sai ka kuma sai ka lura da consequences ne za su biyo baya. Wannan kuma kai rage wurinka. Ko ba ka ba? Allah ya kyauta. Ni dai abin da nake ba da tawo shawara, kamar yadda na ce, yadda musulmi suke jibge, ka ƙetare ka sai ka auro wata bata musulunta ba, to akwai matsala. Amma wadda ta musulunta kuma a riƙa auren su, don ka a bar su haka nan, ko kuma a riƙa cewa ai tubabbi ne. Wannan kalmar ta tubabbi ne kuskure ne ake yi, ana jingina musu abin da bai dace ba. An gane? Don ba ana ne kalma ce ta gaskiya, amma ana ne ɓanna da ita. Wato an raina ma addinin nasu, daga baya suka shigo, to sai su riga ka shiga aljanna in ka sake. Kuma kai in ba tubabben ba ne ba, ba ai ba ka shiga aljanna. Tunda Allah ce illa man taba wa amana wa amila saliha, sai wanda ya tuba shi ne ta yi aljanna. Kai baka tuba ba, to ba kai dan wuta ne ko? Don haka wannan kalma ya daina ji wasu da mu ya kamata ba mu kira kan mu tubabbin. Ƙwarai ko mu musulmi ba da muka tuba muka tsaya ma Allah, kullum tuba muke ko ko wanda bai tuba nan? Annabi tsaya da aminci Allah ma ai ya ce inni astaghfirullah wa atubu ilai fil yawmi 70 marra wa fi riwayatin aksar min 70 marra. Yace ni ina neman gafara Allah, ina tuba zuwa gare shi. To kai ka ce kai ba tubabbe ba ne, kuma kai baka tuba? Aka ga akwai wata kuma Allah ce ya tubu ila Allah jami'an, sai ya ce suwa ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun, ku tuba gaba ɗayan ku. Wannan shine kuma aka ce ku mu'minai. So kuskure ne irin wannan maganganun da ake yi da niyyar ɓatanci, ba daidai ba ne ba, ya kamata a gyara ta. An gane ko? Wannan kenan. Kun ga dai in aka tahi sai mu ga cewa akwai maganganu da yawa wanda suka nuna batun aurensu. In an ga cewa akwai haɗari ciki, to gaskiya mutum ya kauce, shi da zai alheri. A gurguje, ayoyin suna koyar da mu cewa baya halimta mu auri mata mushrikai kafirai. Sannan ayat tana karantar da mu cewa wato masu bauta gumaka da ahli kitabi ba a ɗaukar su matsayin waɗanda suke kaɗaita Allah. Amma kuma har yau ya halitta a auri ba kitaba ba Yahuda, in dai ba a jin tsoron cutaswa akan yaya. Shine aka ce ibahatu zawaji min alkitabiyat wal yahudiyya nasraniyya idza lam yakhsha ad-darara ala al-awlad. In baka jin tsoron ƴaƴanka kasu cutu, ka iya auren su. Amma mu yanzu ai duk ana jin tsoron cutuwai, ko ba ka ba? Bisa ga bayanan da ne baya kusa. Wannan shine a taƙaice. Akwai bayanai wasu za mu basu haka nan, mai so sai je ya samu a littattafai ya ƙara bi, zai ƙara samun sharhi fiye da wanda ne nan, kamar tafsirin Dibiri, juzu'i na 2, shafi na 388, da tafsirin Fakhrur Razi, juzu'i na 1, shi kuma shayi na 61, da Imamul Qurtubi, tafsirin Imamul Qurtubi, juzu'i na 3, shafi na 18. Sannan mutum ya diba a Jami'ul Bayan na At-Tabari, juzu'i na 2 dai, da zai ƙara samun sharhi. Rayul Bayan fi tafsir Ayatul Ahkam, shi kuma juzu'i na farko, da kuma Ahkamul Qur'an na Jassas, duka za a samu wannan bayanan da na zo da su. Allah ya samu dace. Gobe za mu tashi aya ta gaba insha Allah. Banda makaranta daidai, Allah ba mu na dasa. Wanda muka kuskure, Allah shi gafarta mana. Bayan Allah da muka gabatar da addu'o'in su tun farko, muna roƙon Allah biya masu bukatocin su duka. Wanda ke nan duka da masu sauraron mu ko ina, Allah biya mana bukatocin mu dukan mu. Allah ka ba mu aljanna, ka tsare mu daga azabar wuta da ta kabari. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa habibika wa rasulika Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.